Bismillah, assalatu assalamu ala rasulillah, alhamdulillah, fa subhanallah hina tumsuna wa hina tusbihun, wa lahu alhamdu fis samawati wal ardi wa ashiyan wa hina tuzhirun, yakhruju al-hayy min al-mayyit wa yukhriju al-mayyita min al-hayy wa yuhyi al-arda ba'da mawtiha wa kadhalika tukhrajun. Allahumma bika amsayna wa bika asbahna wa bika nahya wa bika namutu wa ilayka al-masir. Amma ba da yan uwa masu albarka, barkamu da sake saduwa a cikin wannan shiri na azkarul qur'aniya, wanda wato shirin da ya gabata mun tattauna yadda ya kamata ɗan adam ya ci gaba da neman taimakon Allah, yana roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya taimake shi ya zama harshen shi ya saba da ambaton Allah. Allah ya taimake shi ya zamo yana yawan ambaton Allah fi jami'i ahayinihi, a cikin dukkan lokutan shi, wato ya kasance babu abin da ya rage masa lokaci da yake banzatarwa. Manzo Allah mai tsira da amincin Allah subhanahu a gare shi ya ce, dan aljanna bai nadama, dan aljanna baya bakin ciki. In akwai abin da ke so sama dan aljanna rai, shine wani lokaci da ya banzatas, wani lokaci da ya zauna tsakankanin wasu 'yan sa'o'i ko wasu 'yan daƙiƙoƙi da bai ambaci Allah ba a cikinsu, bai wani aikin alkhairi ba, sai ga yadda ya ba da lokutan haka nan suka tafi a banza. Mamadan a ce wato idan mutum na cikin aljanna lokacin ayyukan alkhairi suke wato bijirowa da yadda Allah ya bashi falalarsu da irin girman da Allah ya bashi a cikin aljanna da irin ayyukan alkhairin. Waɗansu ma abin da ke ambaton Allah ne, wato da nau'ukan dashe na cikin gidan aljanna da nau'ukan kayan alatun da wato ake samu ta dalilin yawan ambaton Allah. An ce duk wanda ya fi ka yawan azkar, duk wanda ya fi ka yawan ambaton Allah, sai ya fi ka yawan itatuwan dashe a cikin gidan aljanna. Shi yasa manzo Allah ya ce ita aljanna feguna ne an raba ta, ga ta nan ba ice a ciki sai gine-gine, amma abin da ke dashe-dashenta shine ambaton Allah subhanahu wata'ala. Shine ake ba mutane nau'ukan dashe na 'ya'yan itatuwa masu daɗi iri-iri, gwargwadon irin yadda mutum ke ambaton Allah ɗin, wato da nau'ukan ambaton Allah ɗin wanda suke akwai manya-manya a cikin ambaton Allah, kuma akwai masu sassabci a cikin ambaton Allah. Ambaton Allah wanda ya taro tauhidi, wanda ya taro tasbihi, wanda ya taro istighfari, to shine mafi girman ambaton Allah. Daga nan sai wanda suka biyo mashi, wanda tauhidi ne kawai ciki, babu tasbihi ba istighfari, wanda yake tasbihi ne kadai ciki, babu tauhidi babu istighfari, wanda yake istighfari ne kadai ciki, babu tasbihi babu tauhidi. To duka wa'annan ya danganta daga darajojinsu. To idan mutum ya saba ya siffatu da yawan ambaton Allah subhanahu ta'ala, ya rabauta, ya rabauta sosai, ya samu kyakkyawan dace. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya dacar da mu. Sannan yan uwa masu albarka, a yanayi irin na ambaton Allah da Allah subhanahu wa ta'ala ce allazina yadhkuruna Allah qiyaman wa qu'udan, yana nihin ai qiyaman wa hum waqifun wa hum yasirun ay yamshun wa hum jalisun fi jami'il ahayin, a kowane irin yanayi ya zamo suna cikin ambaton Allah ne, suna cikin nishaɗi ne ko suna cikin gajiya. Balma idan Allah ya taimaki bawa harshen shi ya saba da ambaton Allah, sai ga idan yana cikin gajiya to nishaɗin shi da walwalar shi wannan ambaton ne na Allah subhanahu wa ta'ala. Saboda haka wato idan Allah yana son bawa da alkhairi, sai ya hore masa harshen ambaton Allah, sai ya hore masa harshen zikiri, sai ya hore masa ba gajiya ba kosawa a cikin al'amarin ambaton Allah a kowane yanayi sabe suke. Idan mutum bai saba ba, ya tafi ya ɗauki ambaton Allah yana kwance, ya yi alwala, ya yi shirin bacci, kamin bacci ya ɗauke shi, to ba zai iya ɗorewa ba har bacci ya ɗauke, sai ka ji shi ya shiga wani kwazazzabe kuma na tunani, sai ya shiga wani lungu, in ya tuna ya dawo sai ka ji shi can yana kuma wasu abubuwa. Haka dai ƙarshenta a hankali a hankali, in mai kwaɗayin alkhairi ne, har ya sabar da bakin shi, ya sabar da zuciyar shi kowane lokaci yana ambaton Allah subhanahu wa ta'ala. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala Ya yassara mana, ya sauƙaƙa mana ambaton shi a kowane lokaci, a kowane hali, dare da rana, safiya da maraice. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.